Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhamin da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan shi na mai albarka mai taken ibada da hukunci. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, muna tattaunawa ne akan hukunce-hukuncen aikin hajji da irin kurakurai da bidiyo'i da suke shigowa cikin aikin hajji. Muka yi bayani akan hukuncin yankan dabbar hadaya gabanin a tafi Mina a tsayuwa Arfa, a yi jifa ranar sallah, a yanka. Muka ce wannan bidi'a ne, ya saba makarantar Qur'ani da sunna. A Qur'ani dai Allah ta'ala ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hadiyu mahillahu. Kada ku aske gashin kanku har sai dabbar hadaya ta kai inda ya kamata a yanka ta. Kowa ya san ko ba a yin aski sai bayan an sauko daga Arfa ranar sallah. Kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, idan mutum ya tsayuwa Arfa ya kwana a Muzdalifa, ranar 10 ga wata ranar sallah, akwai ayyuka guda huɗu a kan shi wanda malamai suka haɗa su suka samu suna ran hab: arramyu, annahru, alhalqu, at-tawaf. Abu na farko jifa, yanka, aski, dawafi. Haka Allah ya jero, annabi ya jero su. Ranar farko ranar sallah jifa ya fara yi, ya yanka dabba shi ta hadaya, ya yi aski, ya yi dawafi. To shi ma Qur'ani sai ya ce wala tahliqu ru'usakum. Allah ya ce kada ku aske kawunanku hatta ya baluga alhadiyu mahillahu, har sai dabbar hadaya ta kai gurin yankanta inda ya kamata a yanka ta ranar sallah. To da an yi yanka sai a yi mene? Sai a yi aski. To ko kowa ya sani baya halasta ka yi aski gabanin Arfa. To amma mun samu wasu malamai a aikin haji waɗannan shekaru na ƙarshe-ƙarshen nan, sai ka ji malamai sun anshi kuɗin mutane sun ba su fatawar cewa su yanka dabba su tun gabanin aje Makka su yi su huta. Wannan ya saba ma Qur'ani kuma ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar sallah aiki huɗu ya kamar yadda muka faɗa. Yayi jifa, ya yanka dabbar hadayar shi, yayi aski, ya dawafi a jere. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan aikin ya dawo Mina, sai ya tara sahabbai, sahabbai suka kewaye suna tambaye shi, ya kai aikin hajjin ka ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai wannan sahabin ya ce kash ya Rasulullah, ni ba haka ne ba, halaktu qabla an armi. Yace ai sai da ne aski sa'an nan sannan ne jifa. Sai manzo Allah ya ce if'al wala haraj. Wannan sai ya zo ce ya Rasulullah, sai da ne dawafi sa'an nan ne aski. Manzo Allah sai ya ce if'al wala haraj. Wannan sai ya zo ya ce ya Rasulullah, sai da ne aski sa'an nan na yanka dabbar hadaya. Annabi ya ce yi ba matsala. Daga ƙarshe sai Jabir dan Abdullahi yake cewa fama su ila yawma idhin an shay'in quddima aw ukhira illa an qala if'al wala haraj. A ranar sallah babu wata tambaya da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani aiki wanda ya kamata a gabatar da shi ko a jinkirtar da shi, face Annabi ya ce if'al wala haraj. Sai malamai suka yi kaidi suka ce wannan hadithin yana nuna mana halaccin a gabatar da wani aiki ko a jinkirta wani aiki, amma da sharɗi ranar sallah. Ka karanta littafin Ashek Abdul Muhsin Al-Abbad wanda ya yi raddi ga littafin Salman Al-Auda wanda ya sa mishi suna If'al wala haraj. Salman Al-Auda, Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi, ya yafe mai kurakuran shi, ya haɗa mu da shi a cikin jannatun na'im. Ya yi wani littafi ya sa mai suna If'al wala haraj, ka aikata ba matsala. Sai ya buɗe ƙofofin da bai kamata a buɗe su ba. Kaza ba matsala, kaza ba matsala. Malaman sunna sun mai raddi. A Sheikh Abdul Muhsin Abbad babban malamin addinin musulunci ne, yana a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi mai raddi da suna Tambihat, ya mishi tambihi game da ƙofofin da ya buɗe. Na daga ciki yake cewa ya halasta jinkirta wani aiki ko a gabatar da wani aiki, babu matsala. Sai Sheikh Abdul Muhsin Abbad sai ya ce da sharaɗi a ranar sallah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam fama su ila, sai ce yawma idhin, a wannan yinin na ranar Arfa, an shay'in Quddima aw ukhira illa an qala if'al wala haraj. Da haka bai kamata ka ɗauko aikin ranar sallah ka yi shi a filin Arfa ba, bai kamata ka ɗauko aikin da ake jifa ba ka yi shi a ranar sallah. Ranar sallah ka zo ka yi jifan jamratul sugura, jamratul wusta, jamratul Aqaba, bai halasta ba sai ranar sallah ta wuce, ranar 11, 12, sannan kai wannan jifa. Allah ta'ala ya datar da mu. Don haka kuskure ne yanka dabbar hadaya gabanin a tafi Makka. Wanda ya yanka wannan nama ya yanka, ya ci daɗi, ya yi sadaka, Allah ya saka alkhairi, sai ya ƙara fidda wani kuɗin ya yi yanka wata dabbar. Kamar mutumin da ya yi layya ne gabanin a je a sauko daga idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yanka dabbar shi ta layya gabanin ai idi, to fa ya ci daɗi kuma ya yi sadaka irin ragowar sadakoki, amma bai layya ba. Yaushe ne ake yin layya? Sai an sauko daga sallar idi. To haka nan hadaya, ba a yanka dabbar hadaya sai an sauko daga Arfa, an kwana a Muzdalifa. In kaga dama sassafe ka yanka ta, in kaga dama ka yanka ta da azhar, in kaga dama da la'asar, in kaga dama gobe, in kaga dama jibi, in kaga dama gata. Yanka yana da kwana 4. Ranar sallah 11 ga wata, 12, 13 ga watan Zulhijja, duk ranar yanka ne. Idan kai a ranar 9 zuwa baya bai yi ba, in kai daga 15 zuwa gaba bai yi ba. Allah ka tsare. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu na ainihin aikin hajji, akwai al'amarin da ya shafi aski. Wani idan ya zo yin aski yakan fara aske ɓangaren shi na hagu, sannan ya aske ɓangaren shi na dama. A'a, abin da yake sunna ka fara aske ɓangaren shi ka na dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha tana siffanta annabi da cewa kana yajibu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kulli. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai sa takalmi yana farawa ne da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi kum zai taje kanshi da dama. Manzo Allah in zai alwala ɓangaren dama yake wankewa gabanin ya wanke ɓangaren hagu. Haka nan gurin aski, abin da aka fi so ka wanke, ka fara aske ɓangaren dama gabanin ka yi na hagu. Allahumma sai din akwai lalura ko wata matsala babu laifi, amma al'aslu shine ka fara yin dama sannan ka fara da ainihin hagu. Allah ka datar da mu. Na ga cikin kurakurai da ake yi wajen yin aski, wani in zai zo yin aski sai ya ce wasu ya kalli alƙibla, saboda ai dabbar hadaya ma in za a yanka ta ana kallon alƙibla, ita kan ana kallon alƙibla saboda shari'a ta a kalla. Amma aski idan ka ga dama a yi maka a zaune ba laifi ba ne, in ka ga dama a yi maka a tsaye ba laifi ba ne, in ma zai iya yiwuwa a yi maka kana kwance, duka wannan ba laifi ba ne. In ka ga dama ka kalli gabas, kudu, arewa, yamma ba laifi ba ne. Amma wai a ce dole dole sai ka kalli alƙibla in za a yi maka aski, to wannan bid'a ne, bai zo a cikin karantarwar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Abu na gaba, akwai bidiyoyi da ake samu ranar sallah ga alhazai, shine mutum ya yi ƙoƙari wai sai ya yi sallar idi a masallacin Ka'aba ko kuma sai ya je sallar idi. Ai kai baka da idi, idin ka kenan wannan jifa da kai shine matsayin idi. Da haka alhazai babu idi a kansu. Da haka sai ga mutum yana ta ƙoƙari ba zai ma kwana a Muzdalifa ba, garin Allah na wayewa ya yi jifa ya wuce Maka ya sami idi. Wannan ya saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sai dai idan kai ne limamin Arfa ko kuma kai ne limami a masallacin Ka'aba. Da yawa mukan gani shekara mabambanta a Sheikh Abdulrahman Sudais ko kuma Sheikh ainihin Ibrahim, ainihin Sheikh Sa'ud Shuraim, limaman haramin Makka suna yin aikin hajji su yi jifa kuma su zo garin Makka su jagoranci aikin hajji, su jagoranci sallar idi. Wannan nasu hukuncin daban a matsayinsu na limamai. Kai a matsayinka da mamu ba a ɗora maka yin haka ba. Sa'annan su suna da gatan da kai baka da shi, suna da hanyoyi na ƙarƙashin ƙasa wanda za a ɗauke su a ƙarƙashin ƙasa a wuce da su Makka, ba sai sun tura kowa ba, ba sai sun cutar da kowa ba. Da haka shi Alhaji babu wanda ya sunnanta mishi yin sallar idi a ranar sallah a matsayinka na Alhaji. Da kayi jifa shikenan ya wadatar da kai. Allah ya datar da mu. Ya ga cin kurakurai da ake samu a ranar sallah bayan mutum ya yi jifa, Ya yi aski, ya yanka dabbar shi ta ɗaya, ya zo garin Maka ya yi tsawafi. To mafi yawanci za ka ga tsawafin ranar sallah yana da wahala, ba don kuma saboda cunkoso da turereniya, mutane mafi yawanci suna yin ɗawafi ne ranar. To wani idan aka yi tsayuwa Arafa, aka kwana a Muzdalifa, musamman mu dai 'yan Afirka, Allah dai ya ƙara kyautata mana ayyukanmu kuma ya ƙara gyara shugabanninmu. Za ka ga akan kawo abinci a filin Arafa, mutane ba da matsala a filin Arafa mafi yawa. Amma za ka ga Muzdalifa tsakani da Allah ana shan wahala, babu abinci isasshe, ba ma masu abincin. Za ga mafi yawanci mutane suna kwana da yunwa ne. Da haka idan garin Allah ya waye aka gangaro aka tafi jifa, za a tafi ne a gaje. Sai in Allah ya sa ka dan samu ruwan sanyi ka sha, ko ka dan shayi ka dan afa, ka wuce ka yi aski, ka zo Makka ka yi ɗawafi. Da haka ga gajiya, ga yunwa, ga wahala, ga matsaloli da dama. Wani da ya ji ya gaji bayan ya yi ɗawafi, shikenan kuma sai ya yi masauki ko ya wuce Mina ba tare da ya yi sa'ayi ba. Wannan shi ma ba daidai ba ne. Abin da yake sunna, yadda ka yi ɗawafi ka daure ka je ka yi sa'ayi. In ko ba za ka iya ba, malamai suka ce babu laifi. Lalle an fi son ka yi sa'ayi da ɗawaful ifada a ranar sallah, amma in baka samu dama ba daga ranar sallah har a gama kwanakin Mina lokacin ɗawafi ne. Malamai suka ce har ƙarshen Zulhijja kana da daman ka yi ɗawaful ifada in baka samu ka yi shi ranar sallah ba. Da haka kada wani ya ɗawaful ifada ya ƙi yin sa'ayi wai saboda gajiya ko makamantan haka. Malamai suka ce idan ka yi ɗawaful ifada baka yi sa'ayi ba ka koma Makka, ka koma Mina ko ka tafi masaukinka, to idan ka sake in ka dawo sai ka ƙara ainihin sake wani sa'ayi, sai ka haɗa shi da ainihin, wato sai ka sake wani tawafi, sai ka haɗa shi da ainihin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wallahu alam. Allah ta'ala ya gafarta mana kuma Allah ta'ala ya datar da mu. Yan uwa musulmi, bidiyoyin da ake samu a cikin aikin hajji suna nan fa barkatai kuma kala kala, kowa da irin tashi bidi'ar. Wani tashi bidi'ar ƙoƙari yake rubuta sunan shi a jikin rigar Ka'aba, kamar yadda muka ce a rubuta suna a filin Arafa akan dutsen Jabalur Rahma. To wani faɗan bidi'an sai ya rubuta sunan shi a jikin ainihin rigar Ka'aba ko ya rubuta sunan abokin shi. Wani ma da 'yan rezar shi yake zuwa da almakashinsa sai ya yanki rigar Ka'aba ya je ya yi tsafi da shi idan matsiyafi ne, ko ya tabarruki da ita idan mai neman tabarruki ne. Shi yasa hukumar ƙasar Saudi Arabia, Allah ya mata tukwici da aljanna, tana ƙoƙarin kiyaye ma mutane aƙidarsu. Shi yasa kakan ga so da yawa lokacin aikin hajji da lokacin umara musamman ta Ramadana, rigar Ka'aba ana nannaɗe ta sai a ɗaga ta sama, sai dai ka ga ginin bulo ɗin. Me isa? Saboda akwai wanda su ƙoƙarin su yanki rigar. Shi isa idan alazai suka watse sai a saki rigar Ka'aba kawai sai ya ganta a rufe gaba ɗaya. To duk mutane ne kala-kala sun yi nesa da karatun sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutane sun fi son falala, kuma falalan na akwai tashin Alkur'ani da hadisi ba, amma sun fi son na ƙarya. Illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya mai rahama. Ya Allah ka sa mu cikin wannan, ka yi musu rahama kuma ka azurta da sunnar bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ya ga cikin kurakure mutum ya ƙoƙari ya yanki rigar Ka'aba ya ce zai tafi da shi, wannan saba mu sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan akwai kurakurai da ake samu gurin alhazai, shine bayan an yi Arafa, an zo Muzdalifa, an kwana, an yi aikin hajji, an kare kwanakin Mina, an dawo an zauna a ainihin Makka. Gabanin a yi tawaful wada'i sai kaga kuma alhazai ana fita ana zuwa Jidda a yi siyayya. Wannan ko min mata ummu bihil balwa, wata musiba ce wadda yake in ma ka yi magana sai wani ya maka musu, wani ma sai ya mamaki yaya za a yi a ce mutum kar ya fita ya je Jidda siyayya. To yan uwa ku yi haƙuri, mu ba malamai ba ne, mu ɗaliban ilimi ne. Duk abin da kuka ji mun gaya muku muna ɗaukowa ne a cikin Ƙur'ani da sunna da fatawar malamai na sunna.
So da yawa ina yawaita faɗan babban malami Abdulmuhsin Abbad. Wannan babban malami Allah ta'ala ya azurta mu yi karatu a gaban shi, kuma mun samu fa'idoji da yawa. Malami ne wanda yake ya zauna da manya-manyan malamai irin su Muhammad Nasiruddin Albani, sun yi karatu tare, sun ƙara ma juna sani, har muƙabala sun yi akan sunna. Albani da girman shi da darajar shi a ilimin hadithi yana girmama Abdul Muhsin Abbad kamar yadda Abdul Muhsin Abbad yake girmama Muhammad Nasiruddin Albani. Hakanan su ne almajiran ainihin Shak Aminu mai Adwa'ul Bayan, Muhammad Mukhtar Ash-Shanqiti, su ne ɗaliban Bin Baz da Uthaymin da makamantan haka. Su ne manya-manyan malamai waɗanda suka karanta a jami'an musulunci. Da haka mun anshi ilimi a gurinsu, walillahi alhamdu wal minna. Na taba jin an tambaye Shak Abdul Muhsin Abbad, aka ce akramaka Allahu, menene hukuncin mutumin da ya aikin hajji ya ƙare, gabanin ya tsawaful wada'i ya tafi Jidda don siyayya ko wata buƙata? Sai Shak Abdul Muhsin Abbad ya ce wannan kuskure ne. Dalili kuwa, ya ce aikin hajji ya haɗa abubuwa gurare ne guda biyu, alhillu wal haram. Gurin da yake alhillu shine Mina da Arafa, duk waɗannan alhillu ne, ana ce musu alhillu, hukuncinsu ya bambanta da alharam. Garin Makka harami ne, ba a yin farauta, ba a yin tsuntuwa, ba a kaza, ba a yin kaza, ba a yin kaza. Naka shari'ar musulunci ta ce ka zauna a cikin garin Makka ka yi wasu ɓangare na ibada kamar ɗawafi, kamar sa'ayi da makamantansu. Sa'annan kuma ka fita alhillu, Arafa, Muzdalifa, Jamarat da makamantan wannan. To sai malam ya ce Alhaji ana so ya zauna a tsakanin waɗannan gurare ne, karka ce wani guri wanda ba nan ba. In ka je Makka to ba za ka fita daga hududul haram ba har sai lokacin fita Mina ya yi. To sai ka je Mina ka yi ayyukan da ake a Mina, sannan ka dawo. Idan kana so ka bar garin Makka to sai ka yi ɗawaful wada'i. Idan ka yi ɗawaful wada'i to ka riga ka gama aikin hajjinka, kuma ka riga ka yi bankwana da garin Makka, to sai ka tafi Jidda siyayya kuma ka je ka ci gaba da harkokinka. Yan uwa musulmi, wannan ita ce fatawar babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdul Muhsin Abbad. Don haka muna ba da shawara ga duk wanda yake ganin yana da buƙatar ya yi siyayya, to ya kamata ka yi siyayyan ka ne lokacin da ka zo ka yi umara. Bayan ka yi umara ka ƙare, gabani a ce ranar 8 ga wata yau tarwiya, to kana da yanci, baka shiga cikin aiki ba, sai ka tafi Jidda ka yi siyayya, ka sari kayan da za ka saya, ka je asibiti, duk buƙatar ka je ka yi. Idan ka dawo aka je aka yi fita Mina, aka yi aikin hajji aka ƙare, to sai ka yi zamanka a garin Makka har da aka ce za a yi da wafin ban kwana a koma Najeriya ko a koma Ghana ko a koma ƙasar ku. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allahumma sai in babin lalura, kan mutumin da rashin lafiya ya kama shi zai tafi Saudi, German ko wani asibiti, to wannan sai mu ce babin lalura ne. Amma haka kawai don buƙata, don siyayya, to ka yi haƙuri ka yi wannan abin gabanin a fita ainihin aikin hajji, wanda yake shi aikin hajji ana fara shi ne daga fita Mina, kuma ana ƙare shi ne da ainihin ɗawafin bankwana. Allahumma sai dai ga mace wacce take al'ada, ita kan an ɗaga mata kafa, an mata rangwamen, tana da daman ta yi ainihin bargarin Makka ba ta yi ɗawafin bankwana ba. Yan uwa musulmi, waɗannan su ne abin da Allah ta'ala ya azurta mu yi faɗa game da abin da ya shafi kurakurai wanda ake samu aikin hajji da umara. Duk wata fatawa da kaga ji mun faɗa, to fa mun samo ta ne daga littafin Allah ko sunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na maganganun malamai waɗanda yake almuhaqqiquna, wanda an yadda da iliminsu, an yadda da fahimtarsu. Idan ka ji wani abu ya maka nauyi, to duk garin da kake to akwai malamin sunna, ka je ka ce ka ji wata fatawa ta maka nauyi, menene hukuncin abun? To yan uwa musulmi, an yi aikin hajji an ƙare, an faɗi bayanan akan aikin hajji da kurakuran da ake samu aikin hajji. Me ya rage? To sai kuma ziyara Madinatul Munawwara, Madina, birnin manzo, inda Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mahaifarsa ya je wannan gari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa mai tsawo a garin Madina, kuma a nan ya mutu, kuma a nan Allah ta'ala zai tayar da shi. Idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi a shirinmu na gaba, Za mu zo mu yi bayani akan hukuncin ziyarar Madina da guraren da ake ziyara a Madina da falalar ziyara. Duk da dai wasu alhazan sukan zo Madina ne gabanin aje aikin hajji, kuma hakan yafi ga mutumin da Allah ta'ala ya sa shi miƙatin shi ruwa ya shanye shi, kamar mu 'yan Afirka, musamman Najeriya da makamantan irin wannan. Wani kuma baya zuwa Madina sai bayan aikin hajji. To insha Allah a shirinmu na gaba za mu zo mu bayani akan falalan Madina da guraren da ya kamata a ziyarta a garin Madina. Ina roƙo Allah madaukakin sarki ya bani ladan abin da na faɗa, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta min, ya mantar da shi a cikin zukatanku. Allah ta'ala ya haɗa da ni da ku a cikin jannatun na'im. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.